Ɗan adam matuƙar zai san Ubangiji subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda zai san shi, gwargwadon yadda zai fahimce shi, gwargwadon yadda zai san sunayen Allah subhanahu wata'ala, ya fahimci sifofinsa, gwargwadon irin yadda zai yi wa Allah subhanahu wata'ala yabo da kirari da waɗannan sunayen da waɗannan sifofin. A wurare da dama a cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatarwa da bayansa cewa yana da sunaye waɗanda suka kai matuƙa ga kyau. Yana da sunaye mafiya kyau. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Hakanan yana cewa qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman, ko ku roƙi Allah da sunansa Allahu, ko ku roƙe shi da sunansa Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, da kowanne kuka yi addu'a, falahul asma'ul husna, to yana da sunaye mafiya kyau. Hakanan yana cewa Allah babu abun bauta da gaskiya sai shi, yana da sunaye mafiya kyau. A wani gurin Allah ya ce shi ne Allah mahalicci wanda yake mai kagar halitta kuma ya suranta ta. Allah ya ce yana da sunaye mafiya kyau. Idan aka ce Allah yana da sunaye mafiya kyau, ana nufin sunayen Allah sun kai matuƙa, sun kai gaya wajen kyau, sun kai gaya matuƙa wajen kamala da cika. Dukkan wata kamala, dukkan wata cika, dukkan wata wato tsarkakuwa daga tawaya ta tabbata a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Sunayen Allah subhanahu wata'ala suna nuna sifofinsa, sifofinsa masu kamala, sifofinsa masu girma, sifofinsa masu ɗaukaka. Kowane suna daga cikin sunayen Allah, kowane ɗaya daga cikin sunayen Allah yana tabbatarwa da Allah wata sifa ce ta musamman wadda ɗaya sunan, wani sunan daga cikin sunayensa ba zai tabbatar da wannan sifar ba. Idan aka ce Allah Ar-Rahmanu ne, to wannan suna yana tabbatarwa da Allah sifar rahama, wato Ubangiji ya sifantu da sifa ta rahama, sifa ta sautayi. Haka nan idan aka ce Allah Al-Azizu ne, wannan yana tabbatarwa da Allah sifantuwa da sifar izza, shine buwaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da wannan sifa ta buwaya. Haka nan idan aka ce Allah mai hikima ne, Al-Hakimu, to haka nan yana tabbatarwa da Allah cewa ya sifantu da sifar hikima. Duka ayyukansa da maganganunsa da shari'arsa suna cike da hikima, babu wani abin da Allah yake babu hikima a ƙarƙashinsa. Haka nan idan aka ce Allah subhanahu wata'ala Al-Muhsin ne, to ya ƙunshi sifatul ihsan, ya sifantu da sifa ta ihsani. Duka wani suna da ka ɗauka daga cikin sifofin sunan Allah, za ka ga cewa a ƙarƙashinsa yana nuna wata sifa ce da Allah ya sifantu da ita, wanda wannan suna ne kaɗai yake nuna ta. Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Azizu, Al-Ghafuru, As-Sami'u, Al-Basiru, kowane suna daga cikin sunayen nan nasa ɗauke yake da sifa daga cikin sifofinsa. To aka ce Allah yana da sunaye mafiya kyau, ma'ana sunayensa gaba ɗaya sun ƙunshi sifofi waɗanda suke mafi ɗaukaka, mafi kyau. Wajibi ne ga kowane bawa ya nemi sanin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sanin sunayensa da sanin sifofinsa, ya kuma yi ƙoƙari ya yi cincincini akan kowane sifa, kowane suna daga cikin sunayen Allah, ya tsaya ya ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama na yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai ba wa muhimmanci saboda komai, sai sanin Allah subhanahu wata'ala da sanin sifofinsa, da zanto wannan sanin yana da tasiri a cikin rayuwarsa, yana da tasiri a cikin ayyukansa, yana da tasiri a cikin dukkanin faɗi tashinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika wata ƙaramar runduna mai kai samame, ya shugabantar da wani mutum a cikin wannan runduna, sai ya zanto yana musu sallah. Da sanda yayi sallah, yayi karatu a cikin sallarsa, to yakan rufe karatunsa da qul huwallahu ahad. Da suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya faru, Annabi ya ce to ku tambaye shi me yasa ya riƙa yi muku haka. Suka tambaye shi, sai ya ce saboda wannan sifar Ubangiji ce, sifar Allah ce mai rahama, kuma ina son in karanta ta. Da suka je suka koma suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ce to ku je ku gaya masa Allah subhanahu wa ta'ala yana son shi. Haka nan akwai wata kissa mai kama da wannan wanda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin musnadinsa daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, shi ma wannan bawan Allah yana yawan karanta qul huwallahu ahad, ya kuma ce saboda yana son karanta ta, Annabi ya ce to a gaya masa sanda yake yi mata ya shigar da shi aljanna. Wanda yana nuna cewa damuwa da sifofin Allah subhanahu wata'ala da yawan duba su da ta'ammuli da tintintini a kansu da yin tasiri a cikin rayuwar mutum, to babu shakka wannan yana daga cikin abin da yake sawa bawa ya samu soyayyar Allah, kuma yana daga cikin abin da yake sa bawa ya samu shiga cikin aljanna, ya samu shiga cikin rahamar Ubangiji. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah yana da wasu sunaye 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a wannan hadisi cewa daga cikin sunayen Allah da yake da su akwai wasu guda 99 wanda duk ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wasu daga cikin mutane, wasu daga cikin masu karatu suna fahimtar kamar Ubangiji subhanahu wata'ala sunayensa 99 ne kacal, bayan su babu wasu sunaye, wanda kuma wannan ba haka ba ne. Hadisin abin da yake cewa Allah yana da wasu sunaye, ma'ana daga cikin sunayensa akwai wasu sunaye waɗanda idan bawa ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kaga a nan ba yana nuna cewa iyakar sunayensu kenan ba, yana nuna maka cewa a cikin yawan sunayensa mafiya kyau akwai wasu 99. Wannan shine abin da hadisin yake cewa, amma ba ya ce hadisin ya ce sunayen Allah 99 ne kacal ba. Hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama sun nuna cewa Ubangiji yana da sunaye da yawa wanda sun zarce waɗannan 99 ɗin. Akwai wasu sunaye da yawa da Allah kaɗai shi ya barwa kanshi sanin su, bai sanar da kowa ba. Daga cikin hadisan da suke nuna wannan akwai hadisu shafa'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sannan zan je in faɗi in yi sujjada, Allah subhanahu wata'ala ya mun wani buɗi, in yi wa Allah subhanahu wata'ala kirari da yabo, buɗin da bai taɓa min irinsa ba, bai taɓa yi wa wani irinsa ba gabanina. Wannan yana nuna cewa a wannan matsayi Allah subhanahu wata'ala zai buɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin wasu sunayensa da wasu sifofinsa waɗanda suka ƙunshi kamala, suka ƙunshi yabo da zai yi wa Allah subhanahu wata'ala kirari da yabo da su a wannan matsayi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa masa addu'a sanan take. Kaga wannan yana nuna cewa ba duka sunayen Allah ba ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da bayinsa. Akwai wasu wanda a wannan matsayi ne Allah zai sanar da annabinsa shi ma. Haka nan daga cikin abin da yake nuna haka akwai hadisin da shi ma yana cikin sahihaini, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wacce take cewa wata rana muna kwance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai na tashi na ji ban ji shi ba, saboda haka sai na shiga lalibansa, sai na hannaye na suka fada, wato hannuna ya fada akan digadigansa, yayi sujjada, ya kafe digadigansa, ya kafe abin nan kafafuwansa, yana cewa ya Ubangiji, a'udhu bika bi mu'afatika min sakhatik, ina neman ka tsare ni da afuwarka, ka yi min tsari da afuwarka daga fushinka, ka yi min tsari da afuwarka daga ainihin uqubarka, ka yi min tsari daga da ainihin bi mu'afatika min uqubatik, bi ridaka min sakhatik, ka yi min ainihin tsari da yardarka daga fushinka, ka yi min tsari da afuwarka daga ainihin uqubarka, sannan ka tsare ni daga gare ka. Saboda haka yake cewa la uhsi sana'an alayka, ba zan iya kididdige yabo gare ka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kai kamar yadda kai wa kanka yabo. Kaga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tabbatar da cewa ba zai iya kididdige wa Allah yabo ba. Da a ce sunayen Allah sanannu ne gaba ɗaya, to da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iya kididdige masa yabo. To amma saboda ba kididdigaggu ba ne, sai yake cewa la uhsi sana'an alayka, ba zan iya kididdige, ba zan iya lissafi yabo gare ka ba. Haka nan akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad na Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani bawa da wata damuwa za ta same shi, da wata musiba za ta same shi, ko wata damuwa ko wani bakin ciki, sannan ya daga hannu ya addu'a ya ce ya Ubangiji, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, Kwarkwada tana hannunka, hukuncinka mai zartuwa ne a kaina, duk abin da ka yanke a kaina kuma adalci ne. Ce ya Ubangiji, ina roƙonka da dukkan wani sunan da yake naka ne, wanda ka sa wa kanka, allamtahu. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu fi aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da wannan sunan a cikin littafinka, aw 'allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka, ko ka kabar sunan a cikin ilimin gaibin ka babu wanda ya san shi. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna sunayen Allah kashi uku ne. Akwai kashi na farko, sunayen da Allah ya kira kansa da su, ya sanar da wasu daga cikin bayinsa kamar mala'iku da wasunsu, bai saukar da su a cikin littafansa ba. Sai kuma sunayen Allah da ya saukar da su a cikin littattafansa, ya sa bayinsa suka san shi da su. Sai kuma sunayensa wanda ya bar su a cikin ilimin gaibi nasa. Saboda haka ilimin sunayen Allah subhanahu wata'ala ba su taƙaita a cikin 99 ba, waɗanda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara zuwa gare su a cikin wannan hadisi su ne guda 99, amma ba iyakar su kenan ba. Sannan daga cikin wata gurguwar fahimta da wasu suke da ita dangane da sunayen nan guda 99, suna ga abin da ake nufi da kiyayewa shine ka iya lissafa su daga ɗaya, daga farko har ƙarshe, ka iya ambatan su ko ka zauna kana wuridi da su ba tare da ka san me suke ɗauke da shi ba, ba tare da ka san ma'anoninsu ba, ba tare da sun yi maka tasiri a rayuwarka ba. Wannan ba shine abin da ake nufi da wannan hadisi ba. Abin da wannan hadisi yake nufi shine dole ne sai ka kula da mataki guda uku kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa. Na farko, ka san waɗannan sunaye guda 99, ka san su, ka kiyaye su. Sannan abu na biyu, ka san ma'anoninsu, ka san abin da suke karantarwa da abin da suke nunawa. Sannan abu na uku, ka riƙa roƙon Allah da su, kana bauta masa da su, ka roƙe shi da su, ka bauta masa da su. Akwai du'a'ul ibada, shine ka bauta wa Allah da waɗannan sunaye. Akwai du'a'ul mas'ala, shine ka roƙi Allah da wannan sunaye. Waɗannan shine faɗar Allah subhanahu wata'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ku roƙe shi da su, ku bauta masa da su. Saboda haka muna buƙatar mu bibiyi sunayen Allah, mu san su, mu kuma san irin tasirin da suke da shi a cikin rayuwarmu, mu rungume su, mu riƙa komawa gare su yayin da wata buƙata ta taso mana wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala da neman agajinsa da tanyinsa. Muna addu'a da sunayen Allah subhanahu wata'ala mafi mafi kyau da sifofinsa mafi ɗaukaka. Ubangiji, kai mana maganin matsalolin da suke damun mu a ƙasar nan, abubuwan da suke damun mu na rashin tsaro, na rashin kwanciyar hankali, na kashe-kashe da fitintunu da tashe-tashen hankula da zubar da jini da satar mutane da satar dukiya da ƙonawa mutane dukiyarsu da kashe rayuka ba bisa haƙƙi ba. Ya Allah, ka yi mana maganinsu. Allah, ka kawo mana tallafinka ta inda ba ma zato. Allah, ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah, ka yi mana ba don halinmu ba. Allah, ka yi mana ba don halinmu ba. Allah, ka dube mu da rahamarka, ka dube mu da luɗufinka, ka dube mu da rahamarka, ka dube mu da luɗufinka. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka yalwata mana a cikin arzikinmu. Allah, ka ba mu abin da za mu ci mu sha mu zauna lafiya. Ubangiji, ka ƙara sanar da mu kai kan kanka. Allah, ka ba mu ikon riƙe addininka da aiki da shari'arka. Allah, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah, ka ba mu shugabanni na ƙwarai waɗanda suke jin tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama, waɗanda suke jin tsoron hisabin ka ranar gobe kiyama, waɗanda za su san haƙƙin talakawan da yake kansu, wanda za su san irin nauyin da ya suka ɗauka wa kansu. Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu tsoronka. Allah, ka ba mu haƙuri da juriya wajen yi maka biyayya, sannan da yi wa waɗanda suke shugabanninmu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.